Autan Mama da Ramadan, ku je ku kule. A yi wa mutane abin da ya kawo su. Za mu fara dambe tsakanin Shagon Jirgi.
Musa na bayyana gida na gode.
Ga dai Bahagon Ramadan ɗin nan daga jihar Katsina, inda yake da hannu, inda za su fafata dambe ta sada zumunci tsakaninsa da jihar Kano. Bahagon Ramadan daga jihar Katsina, gane yana da hannu.
In suna ka kaso ka samai. In suna ka kaso ka samai zaki. Sarkin rana. Sarkin da Allah a daina dariya mai ko bai sai mai a
Ga dai ciyaman nan daga jihar Kano, ga ciyaman ɗin nan, Ga dan mamu, ga shi ya bana shagon shagon Kosi Laye, wanda zai fafata dambe da shi da Bahagon Ramadan.
halin girma.
Dambe tsakanin jihar Kano da jihar Katsina. Ya bana daga jihar Kano.
Baya goro ranga aba. Alhaji Nura Magari.
Na kofi tsakanin jiha da jiha, za mu ba da wanda ya fita waje. In ka ci point ka fita waje ɗaya, kana da point 4 in aka tashi. Amma aka fike ka kwance, 3 point. Idan aka yi draw, 1 1 point. Za su tafi minti 3 hutu minti 1, minti 3 hutu minti 1. Turmi biyu za su, saboda muna da damba da yawa wanda za mu yi. Turmi biyu za su, saboda ga mai girma kwamishina ya zauna, kuma ga darakta ya zauna. Ba ma na san kwamishina ya yi wani abu, ni na sani tun da mutanen mu suke faci, to ya yi wani abu, ni na sani, saboda ya ji abin da suka faɗa. Da haka muna fatan wasan na a yi shi lafiya, a tashi lafiya. Daga hannunka ya bana. Bahago, Bahago ɗan Ramadan daga jihar Katsina duk kwaraɗa, daga hannunka. Lura uban nan kai, to ka gani ba, ina ganin da Bahagon Ramadan.
To ga dai dan na an riga an take tsakanin Bahagon Ramadan kenan daga jihar Katsina da ya bana shagon shagon Kosi Laye daga jihar Kano. Damban sada zumunci da ake fafatawa a nan gidan damban jihar Katsina.
Wallahi.
Bahagon Ramadan Ya bana shagon shagon Kosi Laye.
Duk kwaraɗa. Kwamishinan al'adu gashi nan ya zauna da shi da darakta suka ce sai abin da tura buru kaga ɗaya ko.
Gardama ta kare, Bahagon Ramadan ya faɗi.
Mai girma mai daraja.
San gwamna yana shiryawa shi ma dai daga jihar Kano, inda za su fafata dambe da shi da Bahagon Jamilin Banki a nan gidan damben jihar Katsina. Ga shi ga kwat ɗinsa ɗan mamu yana fesa masa ruwa, ga kuma kofi a gabansa, amma Katsina sun ce wai nan zai gani nan bari nan. Bahagon Jamilin Bankin kenan wanda zai wakilci jihar Katsina a wannan dambe da za a fafata ta sada zumunci tsakanin jihar Kano da jihar Katsina.
Sangon, Sangon ɗan mutan Kawoji, Sangon ɗan mutan Kawoji, wannan da gwamnatin Kano ɗan Musa na Abba Gida Gida na jihar Kano daga hannunka. Sun kisa tafa, wallahi sun kisa tafa.
To ga dai wannan da bana an riga an take tsakanin shi Bahagon Jamilin Bangin kenan daga jihar Katsina. Sangom Shagon Alkawoji daga jihar Kano. Damban sada zumunci da ake fafatawa a nan gidan damban jihar Katsina.
Da kuke ji tsoro ne, la illallah, yau ka shigo Kaduna, ba fara ba fara ba fara ciki, la illallah Muhammadu Rasulullahi. Rabo ta ci rabo ya rabo ya rabo sana shi saboda mutan Kawoji. La ilaha illallah, yaro ya girma mu, yaro bai bakwai, wala hawla wala quwwata. Kai da bana taka da Sango, Sango ɗan mutan Kawo, Shagon Jamilu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alfa
Wani kaina ah ruwan wanda kai Shagon Jamilu ya ce a ya ce ba zuwa Kaduna wuce. Wallahi Shagon bai gina kuma suna ya ce a gaya mana Shagon Jamilu, in dai ka buge Sango kana da kuɗi ₦100,000. La ilaha illallah, in dai ka buge in ci wallahi kuma suna ₦100,000. Ruwan wanda gaishe ka Sango, ruwan wanda hankalin da ya kansa tiyari Sango, hagu da hagu, hagu da hagu. Ilaha illallah, Allah na rage da Allah. Kadanawa sun yi shiru. Ruwan wanda kai hankali na wajen mini baki wani kaina wani ana shi wani ruwan sai Wala hawla wala quwwata illa billah.
Jama'a ita da me abu da haka ƙari ba Allah.
Shagon Jamilu aka mana muke har Kaduna, muka ce ba a can mai bacci a mana hoyi. Wallahi subhanallah, Shagon Jamilu ya ga abin ya ga abin yayi yawa, ya ga abin yayi yawa. Gaishe ka Sango.
Ya dai?